Ko nan ne? Da abin da ya shafi matsala na zuban gashi da matsala na abin da ya shafi fata, tana samun sauƙi. To shi wancan bishiya, akwai ciwon maran da yake damun yara 'yan mata da matan aure. Malamai suka ce mafi yawa in mace ta ɗauki lokaci bata haihu ba ko bata yi aure ba, ba za ta rabu da waɗannan cututtuka ba. Wata har yakan haifar mata da matsala na yanan mahaifa, shine ake ce masa cutar fibroid. To wannan bishiya za ku gan shi yawancin gidan masu wadata ana dasa shi, za ku gan shi dogo, ganyensa kore tun daga sama har ƙasa. Ban sani ba ko kun gane shi. Wani bishiya za ku gan shi dogo sosai, kore tun daga sama har ƙasa. Kun gane shi? Ba ku gane shi ba? Ha? Ba ku gane shi ba? A nan waye gidanta akwai gate? Ha? Irin gida da za ku ga an shuka bishiyoyi sun kewaye gidan, ai shi ne wannan. An fahimta? An fahimta? To wannan saiwansa da sassaƙen jikinsa in kika tafasa, ko da mace ba ta aihuwa, in dai cuta ne, da izinin Allah wanda ya shafi mahaifa ko mara, za ta samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci. Sunansa da Turanci Chroma longifolia, ana ce masa kuma mastery, wasu kuma sukan ce masquerade. Za ku shi dogo. Akwai mata waɗanda za a samu tana fama da yawan ciwon kafa da ciwon baya da ciwon jiki. Wani lokaci za ku samu har ta ji kafaɗanta kamar an ɗora mata kaya. Wannan aka ce abin da yake damunta ciwo na uric acid. Na? Kuna ji na? Kuna ji? Da ciwon gaɓoɓi, ta ji kafaɗanta kamar an ɗora. Wannan ciwo da Turanci ana ce masa uric acid. Ba abin da yake maganin ciwon nan kamar ice guda biyu, ganyen mangwaro guda 14 da fiye wata guda 5. Ko ya zama ki je ki so ganyen parsley kamar na ₦100 da kuka faɗa, ki tafasa da fiye. Amma parsley in mace tana da ciki ba a so ta sha shi don yana iya zubar da ciki. In mace tana shan wannan, dole ta kiyaye ko da ƙosai ko da alale. Sannan nama ma ba za ta ci ba, haka kifi ma ba za ta ci ba, haka ba za ta sha nono ba, haka ba za ta ci awara ba. Waɗannan aka ce ta kiyaye cinsu kuma tana shan wannan. Ha? Tumbi, abin da yake haifar da tumbi shine duk matan da take cin abinci to ba za ta rabu da tumbi ba. Yasa ake ganin in tumbi ya miki yawa, to abu biyu zai iya rage miki shi, da ganyen gwanda. Amma jiki ba a cika so mace ta rage jiki ba, saboda rage jiki a wajen mace, saboda mafi yawa duk wanda ya ganki a rama sai ka kan baki da lafiya. Kuma mafi yawan an ganki a rama ana ɗan tsoron masu rama, saboda an suna da ɗan fara kaɗan. To amma mafi yawa jiki inda aka fi so ki rage shine tumbi. Ne kina cin abinci, kina gama cin abinci, ki samu ruwan zafi ko ki samu ruwan ganyen mangwaro ki tafasa ki sha, to yana maganinsa sosai. Ɗan baki, haƙorinta yana ciwo ko yana ja, ita kuma aka ce kullum ta samu zuma ta dinga brush da shi. Brush. Akwai mata kuma wanda ita matsalar da take da shi, tana da matsala ne wanda duk lokacin da ta haihu sai aka ce ita abin da ake buƙata ta yi amfani da shi shine daga lokacin da ta haihu sai ta samo ganyen gwanda, sai a wanke shi, sai a shi. Wani lokaci akan samu mace matsalar da yake haifar mata shine za ku ga tana da ulcer ita kadai fa, kuma tana da cuta na infection. Za ta yi amfani da shi cikin kankanin lokaci ta warke da izinin Allah. Aka ce shine ta samo ganyen gwanda, ta samo ɓawon kankana, ta samo tafannuwa, ta samo turmeric, ta haɗa su waje ɗaya ta tafasa. Yana maganin cutar sanyi da ulcer na lokacin al'ada. Wannan ne malamai suke ganin cewa za a iya haɗa shi ma kowa a gidansu ta sha.
Za ki ba ma yara mace ta haɗa ta mata sosai wajen rigakafi da dukkan cututtuka. Idan ana gudun aljani, za a samu maganin sa ciki da izinin Allah. In ana maganin da izinin Allah. In ana gudun ulcer, da a samu maganin. In ana gudun kambun baka, suka ce wa jami'il amrad, da kowane irin ciwo. Ko garin habbatus sauda, sai ki samu garin qustul hindil bahari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda fa inna fihi sab'atu ashfiya.